Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa akwai abun lura dangane da ƙissoshin mutanen da suka gabata. Irin wa'innan ƙissoshi, wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake ba da labarin wani mutum wanda yake cikin tsananin ƙishirwa. Yana cikin tafiya, ƙishi ya tsananta a gare shi, sai ga rijiya, sai ya tsaya a rijiyan nan, ya shiga ya ɗebo ruwan, gugan ma babu, amma saboda tsananin ƙishi sai da ya shiga ya samu ruwan ya sha. Sanda ya fito sai ya ga kare yana ta haushi, kare ya samu ƙasa yana ta ƙoƙarin tona ƙasar, yana tunanin ko zai samu ɗan damshi-damshi na ruwa a ƙasar ya sha. Sai mutumin ne ya ce lallai karen nan shi ma tsananin ƙishi ya same shi irin yadda ya same ni. Sai ya ƙara komawa rijiyan nan, ya cire takalminsa sawu ciki, ya ɗebo ruwa a ciki, ya ruƙo takalmin a bakinsa, saboda rijiya ce yana kamawa da hannayensa, sai takalmin ya sa a bakinsa, haka ya fito cikin rijiyar ya zo ya ba karen nan ruwa ya sha. Wannan abin da ya yi, sai Allah ya gode wa mutumin, sai Allah ya gafarta wa mutumin. Da annabi ya ba da labarin wannan mutumin, sai sahabbai suka ce, manzon Allah, a dabbobi ma in muka tausaya akwai lada? Sai manzon Allah ya ce duk abin da ke da rai in an tausaya masa akwai lada. Hakanan manzon Allah ya ƙara ba da labarin wata mata, ita mata ce daga cikin waɗanda aka jarrabe su da alfasha, tana aikata laifi na zina, tana daga cikin masu irin wannan mummunar ɗabi'a na daga cikin Banu Isra'ila. A wannan halin da take ciki mara kyau da irin wannan mummunan aikin, sai ta ga wani kare na ta kewaye wata rijiya, ƙishi yana kusa ya kashe karen, bai iya shiga rijiyar, kuma gashi duk ya fita hayyacinsa. Duk da irin wannan mugun hali nata, amma sai tausayi ya kama ta. Ta cire takalminta. Duk wanda aka ce tana da wannan ɗabi'a, kaga 'yar gayu ce, ba za ta yadda ta ɓata wani abu nata ba. Amma ta cire takalminta, ta duka, ta kamfato ruwa, ta ɗebo, ta ba karen nan, karen nan ya dawo cikin hayyacinsa. Sakamakon wannan tausayin da ta ji ma kare. Kun ga dai kare shi ma bai cikin layi sosai, ita ba ta a layi, kare ma ba shi a layi, amma saboda tausayi ya shigo sai Allah ya gafarta mata. Hakanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya ba da wani labarin kishiyar wannan, wanda ita kuma wannan sakaci ne da rashin tausayi. Manzo Allah ya ce akwai matar da ya ga ana mata azaba a wuta saboda mage. Ta ɗaure magen nan, bata bata abinci ba, bata bata abin sha ba, har ta mutu. Saboda irin wannan azabtarwar da ta yi wa mage, bata tausaya mata ba, shi yasa ita ma Allah bai ƙyale ta ba, sai da Allah ya azabtar da ita. Shi yasa a wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce aljanna tana kusa da mutum, wuta ma tana kusa da shi. Abu kaɗan za ka zo ka yi wanda Allah ya yarda da shi, sai Allah ya gode, sai ya baka sakamako. Abu kaɗan za ka yi wanda Allah yake fushi da shi, sai Allah ya fushi da kai kuma sai ya maka azaba. Ya ku ‘yan uwa musulmi, a cikin Alƙur'ani Allah ya buɗa mana wasu daga cikin mutane marasa tausayi irin Fir'auna, wanda sanda ya tashi rashin tausayinsa ba ruwan shi da wannan jariri ne, ko wannan shayar da shi ake, ko wannan uwa ce, ko wannan uba ne, ko wannan ƙarami ne, ko wannan babba ne, babu ruwan shi, baji ba gani, rashin tausayi kawai ya sanya. Da Allah ya tashi ba mu labarin Fir'auna da irin rashin tausayinsa, Allah ya gaya mana cewa bai ƙare lafiya ba, an halakar da shi kuma aka yi mishi azaba ta gani ga wani, kuma a lahira ɗan wuta ne, ba ranar da zai fita a cikin wuta. Me yasa Allah ya ba mu wannan labarin? Dan a gaya mana mai hali irin nashi wuta zai je. Kun ga ita ma waccan matar da ta nuna rashin tausayi, ina ta nufa? Wuta. Yahudawa waɗanda ba su yi imani da Allah ba, Allah ya gaya mana cewa su ma 'yan wuta ne. Amma me ya ingiza su har suka yi ta aikin wutan?
Saboda sun warware alkawari tsakaninsu da Allah. Sakamakon wannan sai Allah ya tsine masu, sai kuma aka sanya zuciyarsu ta zama busassa, zuciyarsu ba tausai, duk abin da za su yi ba su da ragowa. Wannan abin sai ya ƙara ingiza su suka zama 'yan wuta. Allah ya tsare. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, duk wanda bai tausaya wa mutane, shi ma Allah ba zai taɓa tausaya masa ba. Saboda yadda manzon Allah yake son a tausaya ma al'umma, yadda manzon Allah tausayinsa ya yawaita ga al'ummarsa, har yana zaune ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ka bashi wani nauyi a cikin al'ummata sai ya tsananta masu. Sai manzon Allah ya ce, ya Allah, kar ka bashi shi ma sai ka tsananta masa. Annabi ya ƙara ɗaga hannu ya yi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ka bashi wani nauyi a cikin al'ummata sai ya tausaya masu, ya tausaya musu da wani abin da za su samu sauƙi. To wannan tausaya musun da ya yi, ya Allah, kai ma ka tausaya masa. Me yasa annabi ya wannan addu'a? Saboda tausayin shi ga al'umma. Da haka duk wanda yake da wani ɓangare na wani abun da zai iya tausaya wa mutane ya tsananta masu, to addu'ar annabi tana nan. Kai ma taka kana sa ran a karɓa, balle ta annabi. Ya ku ‘yan uwa musulmi, tausayin manzon Allah bai taƙaita akan mutane ba kaɗai. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shiga wani wuri, wani gida na wani mutum daga cikin mutanen Madina. Da ya shiga sai ya ga wani raƙumi. Raƙumin yana ganin annabi, sai raƙumin ya fara kuka, sai raƙumin ya fara zubar da hawaye gaban annabi. Manzon Allah ya matsa kusa da shi, ya shafa tozansa, ya shafa kusa bayan kunnensa, yana lallashinsa. Sannan sai raƙumin sai ya daina kuka, sai raƙumin sai ya natsu. Sai manzon Allah ya ce, wa ke da raƙumin nan? Sai ga wani matashi daga cikin mutanen Madina ya zo ya ce, manzon Allah nawa ne. Sai manzon Allah ya ce, ba za ku ji tsoron Allah a cikin lamarin dabbobin da Allah ya hore maku ba? Ya ce, to wannan raƙumin ya kawo mun ƙararka, ya ce kana barin shi da yunwa, kuma ya ce kana wahalar da shi, don haka wannan rashin tsoron Allah ne. Kun ga hatta dabba manzon Allah yana tausaya mata, kuma yana kiran masu ita cewa su tausaya mata. Ina ga mutum da darajar ɗan adam da darajar dabba ana haɗa su. To dabba, kun ga wanda suka tausaya ma dabbobi suna samun aljanna, wanda suka azabtar da dabbobi suna samun wuta. Ina ga ɗan adam. Shi yasa sahabban Annabi Muhammad, Allah ya ƙara musu yarda, sun kasance a lokacin rayuwarsu suna nuna wannan tausayin. Misali ɗaya daga cikinsu, As-Siddiq, baban Siddiqa, Abubakar ɗan Abubakar, wato Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wanda halifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, halifa na farko, kuma shine abokin tafiyan manzon Allah a inda suka fake a wani kogo wanda har aya ta sauka a wannan lokacin. Tun sanda ya taso ya sanya ma kansa tausayi, har sanda ya karɓi addinin musulunci ya sanya tausayin nan shine a zuciyarsa. Ba yadda za a yi ga ana azabtar da wani dan yayi imani, face sai ya fidda maɗuɗan kuɗaɗe ya saye shi dan ya zama ɗa. Kun bai taɓa riƙon bawa ba dan ya ‘yanta shi. Duk wanda ya ‘yanta sai ya ce ka zama ɗa. Kuɗaɗen kuma da ake badawa a ‘yanta mutum, ka auna yanzu diyar rai, in ka kashe rai nawa ne? Ka auna ka gani. To haka in zai sai bawa kuma sai an masa tsada, amma haka yayi ta yi, duk da haka kuɗaɗen shi suka tafi, kun bai taɓa damuwa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko da ya bar duniya bai bar dukiya ba, kuma ya samu dukiya. Ina dukiyan? Tausayinsa ga al'umma, rabawa mutane yake. Na haka ya ku ‘yan uwa musulmi, ina irin wannan kyawawan ɗabi'u suke a tare da mu? Shin suna nan ko mun daina? Lalle mu sani hanyar da magabata suka samu rahama da ita, to sai mun bi ta za mu samu rahama. Duk abin da ya zama hanya ce ta samun azaba, in muka bi ta to akwai azaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa Masu tausayi, Allah mai tausayi yana tausaya masu. Da haka nan ku tausaya ma al'umma da suke rayuwa a ban ƙasa, sai Allah da yake sama shi ma ya tausaya maku. Kowa da irin abin da Allah ya hore mushi na ya tausaya. Wani magana ce zai yi ta tausayi, wani taimako zai yi na tausayi, wani addu'a zai yi ya tausaya, wani dukiya zai ɗauka ya sa ya tausaya. To ku ci gaba da yin wannan, hanya ce ta aljanna. Allah ya shigar da mu. Bayan wannan ‘yan uwa, ina so in sanar da mu wasu addu'o'i da muka yi a baya cewa mun gode ma Allah. Akwai mutane guda biyu daga ciki waɗanda muka samu bayani Allah ya bayyana su. Akwai wannan matar da muka yi ta addu'a wadda har mahaifiyarta ta rasu bayan kamata da aka yi. To kin taimakon Allah, Allah ya karɓa addu'o'inku, ta dawo ga iyalanta. Sannan akwai yaro da muka yi addu'a shi ma a satin da ya wuce wanda ya ɓata a Kano, shi ma an gan shi, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah. Sannan kuma kuma muna ƙara gode maku. Kun ga irin ɗabi'ar kirki sanda kake addu'a, duk wani yanzu nan halin da ake ciki kowa yana mamakin ya yake cin abinci. Ka ci gaba da tausaya ma kowa, ka ci gaba da abin kirki, kar ka zalunci kowa, ka jira ka gani. Wallahi duk wahala sai dai ka faɗe ta a baka, amma sai kaga Allah ya ruha maka asiri. Da haka ya ku bayin Allah, wannan al'amari bai tsaya haka ba. Yanzu ma kafin na taho akwai wata yarinya ta ɗan girma amma tana da larura. Tsakar dare wajen 1 da wani abu na dare ta fita gida, har yanzu ba a ganta ba. Shi ma muna roƙon addu'a, ‘yan uwa a yi addu'a Allah ya bayyana ta, Allah ya dawo da ita ga iyalanta cikin aminci. Bayan haka muna da wata sanarwa shi ma na ayyukan alkhairi wanda al'amarin akwai daɗi. Akwai wasu bayin Allah wanda muke roƙon a yi musu addu'a su ma Allah ya ƙara sanya ma dukiyarsu albarka. Akwai abin da Allah ya mallaka masu na rabin fege. Kaga duk abin da Allah ya baka kakka raina, yi ƙoƙari kai alkhairi da shi. Sun ɗauki wannan rabin fegin suka fara gina masallaci da rijiya, kuma suka ɗaura ginin azuzuwa har guda biyu, kuma suka ce wannan aikin sun yi shi ne kuma suka miƙa ma Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna a matsayin sadaqatu jariya, cewa gashi nan a ci gaba da gudanar da al'amura na addini. Wa'annan mutane sun hada da Alhaji Lawal Kasimu, Alhaji Sani Babajo, Mejo Ali Babajo. Duka muna addu'a kuma muna roƙon addu'a a ta masu addu'a Allah ya sa su gama lafiya, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya karɓa wannan aiki nasu. Bayan wannan aikin da suka yi, sai kuma wani aiki har ila yau da ake ƙara nema a wajenmu. Kun sani al'amarin addini bai tafiya sai da kuɗi, bai tafiya sai da kuɗi. Yanzu masallacin da muke ciki sai da aka sa kuɗi. Duk abin da za mu yi, kai ma in za ka tafi masallacin sai ka sa kuɗi, abincin da za ka ci sai ka sa kuɗi, tufafin da za ka sa sai ka sa kuɗi. Da haka al'amarin kuɗi a wajen tafiyar da addini to aiki ne na addini. Akwai zaratan 'yan agajinmu wa'inda cikin baiwar da Allah ya yi masu, kuma muna shaida haka. Duk sanda muka zo masallaci muka gansu muna samun natsuwa. Kaddara za ka zo masallaci ka ga babu ɗan agaji ko ɗaya, me za ka yi tunani? Daga sanda ka zo ka iske 'yan agaji, hankalinka yana kwanciya cewa ga wasu bayin Allah da suka sadaukar da lokacinsu, suka sadaukar da rayuwarsu. Wasunsu ma hatta ayyuka na neman kuɗi wallahi suka aje saboda wannan aiki. Ba wani abu suke nema ba na karan kansu, sai dan saboda akwai sabbi da aka ɗauka na 'yan agaji da wasu wanda ba su gama fahimtar ya aikin yake ba, kuma aiki ne na addini. Sai suka ga dacewa su shirya wani ƙwarya-ƙwaryen samina ta 'yan agajin da ya ƙunshi yawansu 350, kuma za a yi ta ta kwana 4. Kaga duk sanda ka tara jama'a za ka yi musu wani abu, ai akwai magana abinci, ko akwai magana wasu abubuwa da zai taimaka. Idan samina ne akwai takarda da za a buga da za a rarraba. To kuma wannan aikin da ya shafi 'yan agaji na abincin da za su ci, na takaddun da za su karanta wa'annan dokoki da yadda ake koya musu aikin, duk idan sun koya aikin nasu ga wa yake komawa? Ga al'umma, gare mu gaba ɗaya yake dawowa. Don haka za su yi wannan aiki, za su fara 22 ga watan nan da muke ciki, watan February, za su gama 25 ga watan February. Don haka ana neman gudunmawa ta abinci. Kun ji adadin mutanen 300 Da 50. Daga cikin abin da zai zo mana ko da yaushe shine halin da ake ciki. Duk abin da kake da shi, ka ɗauki wani abu sai kuma ka ware wani abu ka ba Allah, to kuma Allah yana karɓa, kuma sai ya ragowar da ka bari sai ya samu shi albarka. Don haka jama'a, ayyukan nan dama ba dan mun ƙoshi muke yi ba, dan muna neman aljanna ne. To a ci gaba da neman aljanna, a ba da gudunmawa na abinci daga cikin abin da Allah ya hore maka, me za ka iya bayarwa. Sannan wasu su ba da dukiya, da dukiyan sai a nemi abincin, kuma a nemi wasu abubuwan da za a yi. An yi kiyasin kuɗi da za su iya ɗaukar ɗawainiyar gaba ɗaya. Idan da kuɗi ne za su kai 1,860,550, kuma ba wanda zai aikin sai mu. Don haka ana neman gudunmawa. Yanzu kai da ka ji sanar wannan ya ce miliyan 1, a'a, kai ₦100 da za ka bayar, wani ya bayar, ita za ta haɗa miliyan. Ba aiki ba ne na mutum ɗaya. Don haka kowa cikin irin baiwar da Allah ya masa ya bakin yinsa ya bayar. Allah ya ba ku ikon taimakawa, kuma duk wanda ya wannan aiki na alkhairi Allah ya karɓa masa, Allah ya karɓa mana baki ɗaya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ƙara kawo mana zama lafiya. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mamatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya haɗa mu da su jannatul firdaus. Wa qumu ila salati yarhamukumullah.